Idrisa ya yadda kuɗin makarantarsa yayin tafiyarsa makaranta, kuma ya ajiye kuɗin da kyau, amma ya neme su ya rasa. Kuka ya saka saboda ya san abin da zai faru idan ya koma gida wajen kishiyar mahaifiyarsa. A yayin da ya ci gaba da tafiya yana kuka, wata mata ce da ke zaune a gefen hanya tana kasuwanci, ita ce ta hango shi. Ita ɗin ta kasance tana siyar da kayan miya ne. Kiransa ta yi, sannan ta buɗe baki ta ce masa, "Ɗana, kukan me kake yi?" Idrisa goge hawayen fuskar sa yayi, sannan ya fara mata magana. "Kuɗin makaranta na nayar, kuma ban san ta yaya ba. Na duba ko ina, amma ban ga kuɗin ba." Matan nan matsowa ta yi kusa da shi, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri ɗana, amma bai kamata dan ka yadda kuɗin makaranta ka zauna ka dinga irin wannan kukan ba." Nan ne inda Idrisa ya buɗe baki ya bata labarin irin abin da ke faruwa a gidansu. "Na kasance ina rayuwa ni da mahaifina da kuma kishiyar mahaifiyata. Mahaifina ya kasance shahararren mai kuɗi ne, ya samu karaya arziki a dare ɗaya. Kishiyar mahaifiyata kuma ta kasance tana da kuɗi, inda ya zama na yanzu ita ce ke ɗaukan ɗawainiyar gidanmu gabaki ɗaya, kuma ita ce ta bada wannan kuɗin makarantar nawa. Yanzu idan ta samu labari za ta iya hukunta ni ko ma ta kore mu gabaki ɗaya ni da mahaifina daga gida." Bayan wannan matar ta gama sauraron sa, ta ji matuƙar tausayin sa. Buɗar baki sai ta tambaye shi, "To nawa ne kuɗin?" Ya ce mata ₦5,000 ne. Ta kasance ita ɗin ba wata mai kuɗi ba ce, amma sanadiyar tausaya masa da ta yi a cikin cinikin da ta yi na ranar, ta samu ta haɗa mai kuɗin ta bashi. Idrisa ya mata godiya sosai, sannan ya tambaye ta menene sunanta, ta ce mai ya dinga kiranta da Mama Laraba. Bayan ya mata godiya, wucewa ya tafi hanyar makaranta. Tafi yana farin ciki. Bayan an taso daga makaranta ya biya kuɗin makaranta, komowa gida yayi. Da ya zo tarar da babansa yayi zaune a ƙofar gida. Da babansa ya gan shi, Idrisa ya gaishe da mahaifinsa, mahaifin nasa buɗe baki ya ce, "Da zuwa ɗana, ka biya kuɗin makarantar da aka baka?" Ne inda Idrisa ya buɗe baki ya faɗa mai lokacin da yake tafiya kuɗin suka zube. Kafin mahaifin Idrisa ya ji ƙarshen magana, hankalinsa ya matuƙar tashi, rufe Idrisa da faɗa. "Me yasa ka cika wasa, baka kulawa?" Daga ƙarshe Idrisa ya ƙarasa bashi labari. Ya haɗu da wata mata inda ta taimaka masa ta bashi kuɗin ya je ya biya kuɗin makarantar. Nan ne inda hankalin mahaifinsa ya kwanta, ya ce mai, "Ka san kuɗin nan ba ni na biya ba, da bata biya ba, da ba mu san yadda za mu yi ba." Idrisa buɗe baki ya ce, "Baba, ya kamata ka je ka mata godiya." Ya ce, "To ba matsala." Ɓangaren Mama Laraba kuwa, inda take siyar da kayan miya ya kasance gefen hanya ne. Mama Laraba ta fito ta kasa kayanta, hayaniyar mutane ta kama ji. Jiya wadda za ta yi sai gani ta ma'aikata. Gwamnati ce ta bada umarnin a zo a rushe musu wajajensu. Wa'annan jami'an su ne suka taho suna faɗan haka. Kafin Mama Laraba ta gama kwashe kayayyakinta, sun fara ruguje kayayyakin. Daga fatanin kayan miyan da take siyarwa suka zube a ƙasa. Roƙonsu ta kama yi, su taimake ta su bata ta kwashe kayayyakinta, amma ba wanda ya saurare ta. Ba yadda Mama Laraba ta iya, iya kwando ɗaya ta samu ta tsira da shi. Na kuka saboda tana ganin fatanin abin da ta mallaka yau an lalata mata shi. Tana tambayan su, "To yanzu me zan siyar? Zan iya ciyar da 'yata?" Ragowar matan da suke kusa da ita su ma kuka suke yi suna neman taimako. A lokaci ya riga da ya ƙure. Haka Mama Talatu ta ɗauko kayayyakin da basu lalace ba ta taho gida domin sanarwa da 'yarta baƙin labarin da ya faru. An ta ƙaraso ƙofar gidan, wani abin mamakin Mama Talatu ta ƙara tararwa. Yarinyar ta tarar zaune a ƙofar gida. An fito musu da kafatanin kayayyakin su waje. Ga yarinyar tana tsaye a waje tana kuka. Mama Talatu tana ganin haka cikin tashin hankali. Bayan ta hango mai gidan, zuwa ta nemi alfarmansa, sannan ta fatsa masa abin da ya faru da ita a kasuwa. Amma shi cewa babu ruwansa, saboda ya kasance yana binta kuɗi har na shekara ɗaya. Ce mata ya gaji, sai dai ta tafi ta kama wani wajen. Duk irin roƙon da ta masa, amma ƙin ji yayi. Mama Laraba komowa wajen ɗarta ta yi, rungume ita ta kama kuka. Gashi a garin kwata-kwata Mama Laraba ba ta da ƴan uwa, ba ta san inda za ta je su zauna ba. Zama suka yi a wajen, ko da mai gidan zai tausaya musu, har suka kwana a wajen, amma ya ƙi dawo da su. Bayan gari ya waye, da ragowar 'yan canjikan da suke hannun Mama Laraba, yanke hukunci ta yi za ta hau mota ta tafi wajen wata 'yar uwarta. Suka nufi tashar mota suka je suka hau mota. Gidan 'yan uwarta da za su je sun ɗauka shekara da shekaru ba su haɗu ba. Bayan sun ƙaraso ƙofar gidan, abin mamakin Mama Laraba ta ƙara tarawa. Ganin wannan 'yar uwarta ta yi suna ƙoƙarin rufe gidan, sun tashi daga gidan ne. 'Yar uwar Mama Laraba tana ganin ta, ta yi matuƙar farin ciki da ta buɗe musu gidan suka shigo. Shigo wanda suka yi bayan sun zauna, Mama Laraba take faɗa mata irin damuwar da ta sa ta zo. Bayan 'yar uwan nan tata ta ji matsala, buɗan baki ta ce, "Babu matsala, kin ga har mun ba da hayar wannan gidan. Amma ta kusan tafi wata, kawai ki zaman ki a wannan gidan har zuwa lokacin da zaki samu kuɗi ki tashi." Mama Laraba ta yi matuƙar farin ciki da jin haka. Nan wannan 'yar uwar tata ta ƙara ɗaukan wasu kuɗaɗe ta bata, ce wannan kuma ki samu ki ja jari. Ɓangaren su Idrisa kuwa zuwa ya samu mahaifinsa, ya ce, "Baba, yau da man kace za mu je mu yi wa matan nan godiya." Mahaifin Idrisa ya ce, "Tashi mu tafi." Sai suka nufi tashan mota da suka je suka hau motar da za ta kawo su wajen inda matan nan take. Da zuwa wajen nan sun yi matuƙar mamaki nin yadda suka tarar kafatanin wajen an rushe shi. Idrisa jujjuyawa yayi ya ga ko zai ga wanda ya san matar su tambaya sun san inda ta koma, amma ba wanda yake a wajen. Ka ba yadda suka iya suka ɗauko kafa suka dawo gida. Suna dawowa gida suka tsinci wata sabuwar masifa. Kishiyar babar Idrisa ita ce ta sa su a gaba. Cikin masifa ta tambaye su, "Daga ina kuke?" Mahaifin Idrisa ne ya buɗe baki ya mata bayani tun daga farkon waɗuwar kuɗin makarantar Idrisa zuwa yadda ya samu Wannan matar ta biya mai kuɗin makarantar, shine suka je za su mata godiya. Tuni matan nan ta nuna ita samsam bata yadda ba, amma mahaifiyar Idrisa a kwana 2 ya canja mata, soyayya suke da wannan matan, zai wani wayance da yin haka. Take ta ce ita ta magaji da ciyar da su, don haka su fita su ban mata gida. Saboda mahaifin Idrisa ba yadda zai yi, suka ɗauko jakunkunan sa shi da Idrisa suka baro gidan. Sun yi tafiya mai nisa tukuna suka samu guri suka zauna don hutawa. Mahaifin Idrisa ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin tunani. Wani tunani ne kwatsam ya zo masa. Lokacin da yake shahararren mai kuɗinsa, taɓa sa hannun jari a wani kamfani, kuma har ya ma manta da kamfanin. Yana tunawa zumbur ya miƙe cewa Idrisa ya jira shi yana zuwa. Bayan mahaifin Idrisa ya je kamfanin, ya nuna musu takardun shaidansa, ya yi matuƙar mamaki irin riban da aka nuna masa ya samu. Kuɗin da ya samu ya ninka wanda ya samu a baya ma. Tamkar kiftawa ido, mahaifin Idrisa ya dawo shahararren mai kuɗi kamar yadda yake a baya. Bayan shekara 15 a lokacin Idrisa ya zama saurayi, sannan ya samu aikin da ya zamanto shi ma yana da kamfanin kansa. Amma wannan matar da ta taimake shi kusan kullum sai ta dawo mai a rai, saboda ya kasance ya taso ne da zumman zai yi mata wani abu a rayuwa. Shi ma mahaifinsa ci gaba da kasuwancinsa inda kuɗaɗen nan suka ci gaba da girma. Ta ɓangaren su Mama Laraba kuwa, irin dai rayuwar da suka saba ita ce har yanzu, yar suke samun abin da za su ci. Mana Mama Laraba ta da wani kasuwanci da ya wuce wannan siyar da tumatir. Ita ma wannan yar tata duk lokacin da ta samu ta dawo daga makaranta takan fitowa wajen kasuwancin mahaifiyarta domin taya ta. A haka suka ci gaba da rayuwarsu, wata rana su samu da yawa, wata rana ko abin da za su ci ma su rasa. Wani lokacin wannan yar tata ce take kwantar mata da hankali. Mama, duk wannan abin da kika ga yana faruwa, kar ki wani damu. Wata rana wannan labarin namu zai canja. Ba abin da Mama Laraba take face murmushi, ta ce na sani ‘yata, kuma na san Ubangiji yana sane da mu. Amma ta ƙasan zuciyar Mama Laraba kuwa ta so a ce tana da dama da za ta ba wa ‘yarta rayuwa mai kyau. Har wata rana da safe, ‘yan Mama Laraba ta fito kasuwa, ita kuma Mama Laraba ta tafi kasuwa domin siyo kayayyaki. Wani mutum ne ya zo ya faka a cikin wata ƙatuwar mota, matsowa ya wajen teburin Mama Laraba, sannan ya buɗe baki ce sannu ‘yan mata. ‘Yan Mama Laraba buɗe baki ta ce barka da yallaɓai, na zo ne domin ina so zan siya kayan miya, domin ina son zan yi girki in na koma gida. Bata ce komai ba, ta taso ta fara tsinto mai kayan miya masu kyau, amma kasa jure abin da ke cikin zuciyarsa ta yi, ta buɗe baki ta tambaye shi. Ta ce mai yallaɓai, ka yi haƙuri da tambayar da zan ma, amma me yasa yanzu mutum kamar kai ya ce zai koma gida ya girki da kansa? Baka da mata ne ko 'ya'ya? Ce mata yayi, wannan tambayar da kika yi ba wata matsala, sai dai in ce miki ma na ji daɗin tambayar. Ni din na kasance bani da mata ne, sai ɗa ɗaya, kuma shi ma baya nan, yana can yana kasuwancinsa ne. Sannan ya buɗe baki ya tambaye ta, amma na ga ke ɗin kamar kin kasance kina da ilimi, da kuma na ganki a nan. Buɗan baki ta ce mai, eh, na gama university tun wancan shekara, na nan nemi aiki ban samu ba, shine na zo nake taya mahaifiyata saboda mu taimaki kanmu. Murmushi yayi bayan ya ji haka, ya buɗe baki ya ce mata, in babu damuwa ki zo zan ɗauke ki aiki, za ki koma yi min girki a gida. Ta yi matuƙar farin ciki da wannan tayin da ya mata, sannan ya bata lambar wayansa, ya ce amma ya kamata ki shawara, in kin shawara sai ki kira ni, sai in ji hukuncin da kika yanke. Daga nan buɗe motar sa yayi, ya tafi ya barta a tsaye a wajen. Ta yi matuƙar shiga cikin farin ciki da ta ji wannan tayin nasa. Bayan Mama Laraba ta dawo daga kasuwa, wannan ‘yar tata buɗe baki ta bata labarin abin da ya faru. Amma Mama Laraba ƙin amincewa ta yi, ta ce mata irin waɗannan mutanen da kike gani suna da haɗari, wasu ‘yan mafiya ne, su kuma matsafa ne, don haka ki kula. To jama'a, ku kasance da mu